Sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, dan Allah ka tsaya ka saurari wannan bidiyo. Har idan ka saurara kuma, ina so dan Allah ka taimaka kai min sharing in wannan bidiyo zuwa ga uwa musulmai, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haskaka huskar duk wanda ya ji saƙona sannan kuma ya yaɗa wannan saƙon. Don haka dan uwa musulmi mai albarka, kada ka yi wasa wajen yaɗa wannan bidiyo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi so ya shiga aljanna, sai mutumin da ya ƙi so ya shiga aljanna. Sai sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ila waman ya aba ya rasulullah, waye wanda bai so ya shiga aljanna? Sai manzo Allah ya ce musu, wa man ata'ani dakala aljanna, duk wanda ya min da'a ya min biyayya zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, duk wanda ya ki ɗaukar shawara ta, wanda ya ki bin umarni na, tamkar ya ce baya so ya shiga aljanna ne. Don haka yan uwa musulmi masu albarka, ya kamata mu gane cewa har idan muna so mu shiga cikin aljanna, to dole ne sai mun bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole ne kuma sai mun bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu gama da duniya lahiya.
Ka zage mutuwan yaron nan. Mutuwan yaron nan ya fi mutuwan Annabi Muhammadu daraja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah duk musulmin da ya ga wannan bidiyo, dan Allah ku taimaka ku mi sharing wannan bidiyo, ku mi sharing wannan bidiyo, dan akwai inda nake so wannan bidiyo shi, akwai inda nake so wannan bidiyo shi. Har idan ka san kana kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dan Allah ka taimaka ka mi sharing wannan bidiyo, ka yi mini sharing wannan bidiyo da Allah. Akwai inda nake so bidiyon nan ya je. Mutane da yawa suna ƙoƙarin cewa su nuna ma al'umma cewa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ƙarya ne. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi iya baki ne, iya baki ne. Ba ta yiwa a ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani fasiki, wani zindiki, wani arne, wani wawan fasto hito yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gayyin munanan kalmomin biskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan baka hito kace komi ba, baka hito kace komi ba. Wannan ba son manzon Allah ba ne. Duk wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da aka taɓa mutuncin manzon Allah, dole sai ka ji shi a ranka. Wannan ita ce ake ce ma soyayya ta gaskiya. Wallahi manzon Allah mutum ne mai tausayi, mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, mutum ne mai adalci, mutum ne wanda Allah ya fifita shi cikin annabawa. Shine amma wani ƙato, wani zindiki ya zo yana zagin shi, ha, wanda shine annabi, shine madogaran mu, shine muke neman cutar shi, muke neman ya cece mu ran tashi alƙiyama. Amma yau wani ya zo yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun zura ido. Amma da a ce tsakaninmu ne musulmai, da yanzu ana nan an yi ca an yi dafifi. Duk inda ka shiga social media sai ka shi magana, duk inda ka shiga social media sai ka shi magana. Duk wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata hukunci hau kan shi, ya kamata doka ta hau kan shi, ya kamata a hukunta dan banza, ya kamata a hukunta dan banza. Kowaye, kowaye, babu wanda za a daga makawa wajen zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Babu wanda za a daga makawa wajen zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Komi mutunci ka, komi darajar ka, har inda ka taɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi wannan mutuncin naka ya zube. To duk wanda ya taɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi komi darajar ka, komi kimar ka, komi mutuncin ka, wallahi banza ne a wajen mu, baka da su. Kuma doka sai ta hauka, sai an kashe ka. Ya kamata gwamnati ku ɗauki hukunci biskan, ku ɗauki mataki biskan wannan mutumin, ku ɗauki mataki biskan wannan mutumin, dan ba zai taɓa yiwa mu musulmai mu tsaya muna zara ido mu ga ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba kun ba zai taɓa yiwa ba. Ya kamata ku ɗauki hukunci akan wannan mutumin. In ba ku ɗauka ba, wallahi mu musulmi za mu ɗauki hukunci akan shi, za mu ɗauki hukunci akan shi wallahi.